Haka nan dai suka yi ta yi har ya zama ina ga kamar ran washe gari ko ran Wednesday aka tafi da su wa'annan ɗin dai aka sake su. To sai da daddare kamar ranar Wednesday da daddare sai aka zo da ƙarin brothers, ban san daga ina suka zo da su ba. Aƙalla gaba ɗaya da ni da brothers ɗin mu 50 ne, su brothers su 49, ni ce ta 50 ɗinsu. Amma dai ina zaune dai daga can gefe ɗin. So aka zo da su, haka nan suka yi ta azabtar da su, za a ɗaure hannayen su ta baya, a sa su a zaunar da su, a yi ta dukan su, a yi ta musu izgilanci, ana musu menene. Ni dai ina cikin wannan abin ina ji. So idan kuma ɗaurin da aka yi ma ɗan uwa ya kwance, to wannan ɗan uwan za su zo su ƙara ɗaure shi, su yi ta dukan shi, su yi ta haka nan, su kwantar da su, su zo suna tattaka su, azaba kala kala. Haka suka yi ta azabtar da 'yan uwa dai. So da ƙarshe akwai wani, shi wannan dai sojan da na cewa yana ta wahalar da ni, ya zo ya same ni ranar Tuesday ɗin kenan, ya zo ya same ni wai zai min wasu tambayoyi, wai abin nan zai kai ni wani ofis za a je a yi min tambayoyi. Kawai na ce mishi to. Can da safe ya zo ya same ni, can kamar irin da la'asar ɗin nan sai ya zo. Kawai yana zuwa ya ce in miƙe tsaye, ya cire ɗankwalin da ke kaina ya ɗaure min idanuwa na. Sai yana ya riƙe ni yana cewa wai idan akwai inda za a ɗaga ƙafa, da yake tunda muka je ma ba su cire ma ankwa ɗin ba, duk wajen ya kumbura ya ja dan ya matse ni. Ina mata na ce musu su abin nan su buɗe ankwa ɗin su ƙara abin nan ɗin shi. Suna ta cewa ai ba a san ma ina makullin yake ba. Da ƙarshe sai suka ce ai wai makullin ankwa ɗin ma an tafi da shi Abuja. So shi wannan sojan sai yana cewa wai in akwai inda za a tsallaka ko za a ɗaga ƙafa ko me zai riƙa faɗa mun. Shi sai ya kama ni, ya kama hanya zai fita da ni. Sai zama duk wurin irin an yi tsit ɗin nan, ga kuma su sauran sistoci da ke can wasu sai suka fara kuka. Sai Batula ta taso tana cewa me za a yi min kaza da kaza, irin ko maybe sun ɗauka, ni ma na yi tunanin maybe ko za su je su kashe ni ne haka ko wani abu. Sai ya tsaya sai yana ce musu a'a ai ba komai, ba abin da a yi min kaza da kaza. Da dai ya ga sai ya kama hanya shi ma zai fita da ni waje. Sai sojojin da ke wajen su ma irin duk sai suka yi tsit, sai suna cewa a'a to ya za a yi in za a fita da mace sai an ɗaure mata ido kaza da kaza, irin wannan abun bai kamata. Sai kawai irin kaman ya ji tsoro ne ko menene, sai kawai sai ya kwance ma ido ya ce in koma in zauna. So da na koma can na ce zan tafi in yi alwala, da yake dama lokacin sallah ya yi. Shikenan na je bayi na yi alwala na dawo, ina dawowa sai ya ce ma sojojin da suka rako ni wai su tafi. Sai ya same ni wai abun nan, wai kai ashe ƴan uwan nan naki suna son ki sosai. So ni ba ko ina zan kai ki ba, dama ofis ɗin nan zan shigo da ke in miki tambayoyi. Sai na ce idan dama za ka shigo da ni ofis ɗin, ai sai na wuce ta gaban ofis ɗinka nake zuwa toilet, me yasa ba kwa rufe min ido? Shikenan sai ce a ba komai, wai tambayan da yake so ya min, wai ina wane ne Ubangiji na? Sai na ce Allah. Wane ne manzanki? Sai na ce Annabi Muhammad. Menene littafinki? Sai na ce Qur'ani. Shikenan da ma na ce Annabi Muhammad sai ya ƙarasa ya ce sallallahu alaihi wasallam, dan ni ba ma ɗauka musulmi ba ne sai na ce haka. Shikenan sai ya ce to wai ina tsoron Allah? Sai na ce eh. Wai in faɗa musu a ina muke ajiye makamai, muna da makamai? Sai na ce mishi mu ba mu da makamai. Sai ce bai yadda ba. Sai na ce Allah da nake tsoro, abin nan ka ce ina tsoron su, ina tsoron Allah, to da shi na yi imani kuma gaskiya na faɗa maka. Idan na maka ƙarya Allah ya saukar da bala'i a nan wurin. Shikenan kawai sai ya ce a'a a'a tafi tafi tafi. Shikenan kawai sai an jima. To shikenan kawai a nan dai bayan na fara ɗan gaggaya mishi magana haka sai na koma na wuce na tafi. So a nan dai muna dai zaune dai a haka dai har ranar Friday sai suka zo suka ce in zo za mu tafi. Ai in zo in tashi in taho. Na tashi na bi su, ban san ina za su kai ni ba. Sai daga baya kamun ma na ranar lokacin wasu 'yan sojojin daga na kan ɗan tambaye su daga nesa, dan Allah ina ya mamanmu, ina mamanmu, ina babanmu, kuma ina sisters ɗina, saboda duk muna tare ne. Wasu su ce wai ai Umma da Abba sun yi shahada, an kashe su dai sun tafi. Wasu kuma sai su ce A'a, wai ai an tafi da su ƙasan waje, an musu magani, har ma sun zauna da El Rufa'i, sun yi walima, irin wannan, suna lafiya, kaza da kaza. Wasu kuma su ce ai sisters ɗinki ma suna can saboda akwai ciwo a jikinsu, sai su aka kai su clinic, a wasu ce su ma an kashe su. Haka nan dai maganganu kala kala. Shikenan dai daga ƙarshe na ƙyale su. To a ranar Friday ɗin da za su sake mu shine da suka tafi da, sai na ga ashe da Sajida da Suhaila suna nan. Su an bar su ne a clinic. Da suka tashi sake mu dai, suka ɗauki hotuna da suka ɗauki hotuna suka tafi da mu police station wajen 'yan sanda. Ina ko Ɗan Magaji ne, zai zama na Ɗan Magaji. Suka tafi da mu nan wurin. To a nan sai suka danƙa mu a hannun su 'yan sanda ɗin. So su daga dai hannun 'yan sanda ɗin ne sai suka tambaye mu ina za mu tafi. Muka faɗa musu, suka wuce da mu gidan da kan suka kai mu gidan wannan Baba Abdulkadir. So daga nan ne dai shikenan muka fita daga hannunsu. Gaskiya ni abin da ya fi in na tuna yanda aka fitar da su Abba daga cikin gidan, wannan yana ɗaga min hankali sosai. Saboda ko na ina zaune irin ma na ɗan rufe idona, kawai abin da nake gani kenan. Sai kuma yanda gawawwakin jikunan shuhada yanda ya ƙone ɗin nan, shi ma kawai in na tuna shi. Amma babban abin da ya fi ɗaga min hankali shine kawai daidai lokacin da suka fitar da su Abba daga cikin gidan, yanayin da suka fitar da shi. To wannan in na tuna shi kawai yana ɗaga min hankali sosai. Bayan dai mun fito ɗin, sai kaman ba zan iya tuna dai yaushe ba ne ba, amma dai sai aka ce mana za mu je mu ga su Abba ɗin. So muka je muka yi visit, mun je mun yi visiting ɗinsu. Ko da muka je, yanda muka ga yanayin su, gaskiya abun ba kyau. Suna wajen DSS ne. Suna wajen DSS a Abuja. So yanayin da muka gan su, gaskiya abun babu kyau, saboda su Abba mun je duk bandeji ne ma a hannayensu, ƙafafuwansu. Daga nan daidai haka Abba ya ɗaga ƙafan shi guda ɗaya, da ƙyar ma yake iya ɗagawa. So yanda muka gan su, gaskiya sai a hankali, babu kyau. So kuma a lokacin ne ma ita Umma take, akwai wani riga lokacin hijabin da ke jikinta, sai zama bullet ɗin da suka harbe ta ya huhuda riga ɗin. Akwai irin dogon riga na ciki da kuma shi na hijabi ɗin. So sai ta ɗauko rigan hijabin, sai take ce mana, take gwada mana, ga kun ga inda bullet nan ya shiga, ga ta inda bullet ɗin ya shiga, amma kuma ga ya huhuda riga, amma kuma ga ta gefen da bullet ɗin ya same ni a jiki. Kamar ta gefen da bullet ɗin ya same ta, ba ta nan ya huje ba, kawai dai banda iko wanda shi ma dai ikon Allah ne dai, kawai Allah ne kaɗai san menene hikiman haka ɗin. So ta zo ta sai ta ba mu ma riga ɗin, ka gane, kamar irin a matsayin ta dai ba mu mu je mu aje a matsayin tarihi. An je an shigar da su mota za mu tafi, su an shigar da su mota za a mayar da su. Sai ya zama cewa kawai sai wata daga cikin DSS ɗin, mace ce, sai ta zo ta ce ai malama ta ce ku bata wannan rigan. Ashe sun tsorata ne, sun yi tunanin za a je a gwada rigar mutane su gani. Kawai sai ta zo ta ce a bata wannan riga ɗin, sai muka bata. Ashe ba gaskiya ba ne ba, ƙwacewa suka yi. Sai bayan wata rana an koma visit ɗin, sai take tambayan me aka yi aka rigan. Sai muka ce a bakin aiko kin ce a baki riga ɗin ba? Sai ta ce a lalle ita bata aiko a bata ba. Muka ce to lalle ga abin da ya faru. So Allah dai ya so akwai guda ɗaya da shi bata riga ya abin nan ba, shi wannan yana nan insha Allahu dai. So bayan nan kuma ina ga kamar an yi visit sau biyu ko sau uku dai, su Abba suka nemi abin nan yaran su su je su zauna da su na ɗan lokaci su taimaka musu, dan da suna asibiti ne. So daga baya suka je suka sa su a gida, suka rufe su a gida. So sai zama da ni da Suhaila da Sajida muka je muka zauna da su, muna dai ɗan tattaimaka musu. So muna nan a tare dai da su ɗin, shi ma dai gaskiya mun yi ta ganin irin cin zarafi da abubuwa da suka yi ta musu. Kaman a gida na farko da aka saka su, so ba dai zan iya ba da labarin gaba ɗaya ba wannan, maybe sai su Abba, ka gane. So sai zama cewa waɗan dai abin da zan iya tunawa, sun zo sun ce wai za su gyara gida ɗin. Bayan an je ma kotu ma, har an ce kotu ma ta sake su, ba su da laifi me, sai suka zo suka ce za su abin nan, za su wai suna so su ɗan gyaggyara gidan ne, don haka za su canza musu Abba gida.
Sai su Abba suka ce to ai tunda muna ciki ma za ku iya zuwa ku yi ɗan gyare-gyaren ku, kuma tunda kotu ma ta ce a sake mu, ku bari in mun tafi sai ku zo ku gyare-gyaren ku. To suka yi dai ta abubuwan su dai, suna ta zuwa su ce kaza dai irin ɗin nan. So kawai kamar ina ga washe gari ne ko bayan kwana 2, ina zaune a cikin ɗaki sai ina ta jin karabniya. Sai na leƙa ta window, sai na ga su DSS ɗin ne, kamar irin sun kawo ma Abba attack a cikin gidan shi, alhalin Abba fa yana hannunsu. Abin ba ma hankali a ciki. Yana hannunsu, amma yanda suka zo za su fita da shi daga gidan. Kawai sai na ga suna taking position, suna da wannan ya tafi can irin wannan, wasu ma sun kwakwanta sun ɗaɗɗaga bindiga. Abin yanda abin daban mamaki, yana hannunku amma ku zo kuna wannan abun. Na maza na zo na samu su Abba, na ce to ga fa wa'innan mutane, ina ga sun zo ne za su fitar da ku da ƙarfi, ga kuma abin da suke yi. Na je na faɗa ma Umma shi ma dai. To suka zo suka shigo dai suna ta haukatakunsu da su me dai. Sai suka ce ai lallai kawai za su Abba sai sun bar wannan gida ɗin. So sai ya zama ina ga kaman ko a cikin daren ne, a dai ranar ne suka tafi aka ko bayan kwana an su kamar ko su Abba sun ɗan yi magana da su ne dai, sun iya bari, ina ga sai washe gari sannan aka canza masu Abba gida. So bayan wannan gidan haukan dai da suka yi a can wurin, ana zaune a nan inda suka dawo da su Abba da su Sayyid. Su Abba ana zaune dai haka, suka zo suka fara rashin lafiya, suka kamu da stroke. So da yake gidan kamar bene ne. So akwai wannan director ɗinsu ne, suna Adas dai, suna ce mai Adas. Sai ya zo akan an faɗa musu su Sayyid ba su da lafiya, ya zo ya gansu. To sun zo, su Abban ma ko tashi ba sa iya yi, suna kwance a cikin ɗaki. Aka shigo, suka hau sama, suka zo suka duba su Abba yana kwance, ko miƙewa ma ya zauna ba zai iya yi ba. Sun ga yanayin da yake ciki, sai suka dawo da daddare. Da yake da ya ɗan fara rashin lafiyan, sai suka bar mana waya a hannu, saboda ko da zai yi communicating da doctors ɗin shi ko wani abu waɗanda suke zuwa su duba shi. So a ranar da suka zo da safe, da safe suka zo suka duba shi, sai gashi sun zo da daddare wai suna so su ga su Abba. So a lokacin ya ma iya ɗan tashi ya yi sallah, sai ya ce bari ya ƙoƙarta ya sauka ya je ya gansu. So ko da ya sauka, wai ashe Lawal Daura ne ya aiko su su zo su karɓi wayan da ke hannun shi. Kuma dai da yake na ɗan bar wurin, na ɗan tashi lokacin da suka fara, kawai na sako na ga ana maganan cewa su Abba ba su ba da waya ɗin ba, sai dai in za a zo a karɓa da bakin bindiga kaza da kaza. Duk da dai na san za ku samu cikakken bayani a wurin su Abba ɗin. So bayan wannan a rashin lafiyan shi dai suka zo, yana tsakiyan wannan rashin lafiya sun zo sun yi ta tayar mai da hankali, sun ta mai mugunta kala kala, muguntan da kawai zai taɓi ƙwaƙwalwanka ne, ya taɓi zuciyanka, ya abun nan ɗin shi. Dan da irin wannan gara ma sun maka abun da na zahiri. Su mutanen gaskiya sun yi abubuwa sosai, sun abun nan. So bayan nan shi ma ɗin ina ga a nan gidan ba zan iya tuna yaushe muka bar nan ba, suka zo su ma suka ce za su mayar da su Abba Kaduna. Suka zo musu da takardan wai sammaci. So nan ma dai ba a dai karɓa ba. Aka mutumin ya koma da shi. To da suka ga haka sai suka ce za su kaman za su zo da ƙarfi kenan ma su tafi da su dawo da su Abba Kaduna ɗin. So a ranar da suka zo za su tafi da su Abba ɗin, ko sallah asuba ma ba mu riga mun yi ba. Umma ta kira ni, na hau sama wajenta, ina saukowa kawai sai na ji kamar ana taɓa ƙofa. Kawai suka bugo ƙofa shi ma yanda suka, sorry da Allah, kamun ranan kamar ana saura kwana 2 a zo a tafi da su Abba ɗin. Ina zan yi sallah a nan falo sai ana ƙwanƙwasa ƙofa, sai na duba, sai suka fara tambaya na. Wai Sani ya zo gidan, wani ma'aikacin su ne. Sai na ce musu a'a, ina sojojin da ke nan? Sai na ce su duba sa ta bayan ga ɗakin su inda yake, ina wanda suke bakin gate? Na ce ban sani ba. Abin sai ban mamaki, me yasa za su zo suna tambaya na kuma su da gidansu. So ashe sun zo tare da wani mutumi ne wanda kaman ranar da za a tafi da Abba ɗin shine shugabansu, dan shi ya ta haukata ku. Sai kawai sai abu na shi ɗaya daga cikin masu min tambayoyi ɗin, ina wane, ina wane, ya tafi duba ɗakin sojojin. So kada alamu kamar sun zo gidan ne su nuna wa mutumin ga yanda gidan yake. A cikin rashin hankalin su, tunda still Abba yana hannunsu, ba buƙatan sai kun zo kuna nuna ga yanda gida yake ga me. Shi mutumin sai yana tambaya nan, Ya da far'an shi da komai, ya su baba, ya jikinsu, Allah ya ba su lafiya, kaza da kaza. Muka gama gaisawa lafiya. So bayan kwana 2 kawai sai gashi sun zo. Shigowan da suka yi, kawai sun fasa ƙofa, sun buga ƙofar ne kawai suka shigo. Alhalin su suke dama tun da ake hannunsu, su suke kulle ƙofofin. Ba za mu iya fita ko da nan da tsakar gida ba ma iya fita, su suke kulle mu a ciki. Sai in kaman za a fita a ɗan miƙa musu shara ko wani abu, sai an ƙwanƙwasa, ko za ka yi magana da su sai ka ƙwanƙwasa sannan su buɗe. So sai kawai suka buɗe ƙofar. Suna shigowa ya ganni a tsaye, kawai sai ya ce wai "Arrest her." Kawai suka kai min mari. Kamun ma wanda shi zai mare ni ma sai da ya tsalle sannan ma ya mare ni.